Ka saba daɗi gare shi. Wata hikima, duk abin da kake ci sai ka ce ƙoshi, in ka tamna ɗaya sai baka abinci ga bakin ka, baka abincin ba zai ishe ka ba. Sai dai ka yi sunan ma'aiki ka raba, amma in ka bi shi kana ci kana cin abinci, za ka ci abincin komai yawan shi. Sannan kuma amfanin da ke cikin shi yawa gare shi. In cikin ka na ciwo take yanzu in ka ci shi tare da abinci za ka ci in ka ya sace. Wata kanwa kanwa gare shi, wani gishiri gishiri haka, farko za ka ji ko bai da daɗi. Haka kuma zai wahala ka tarra gidan abinci ko a cikin gida man da ake aiki da shi ba zaitun ba ne, man zaitun zai wahala. Haka man shafa su man zaitun ne. Haka da yawa suna samar da magunguna da suka shafi fata da man zaitun. Shajara ce mubaraka, kamar yadda Allah ta'ala ya kira ta, albarka gare ta. Shi yasa Allah ya ce wa shajaratan, da wata irin itaciya wadda take ɗauke da abin mamaki, shine itaciyar zaitun. Shi yasa a can Gabas ta Tsakiya za mu ga cewa ya fi komai yawa, shi ake noma da yawa, saboda abin da ake da shi yana da yawa, maganin da ake da shi yana da yawa. Ganyen shi magani ne, 'ya'yan shi magani ne, ƙwallon 'ya'yan magani ne, itacen shi magani, sayin shi magani ne. Dukkan shi Allah ya ce mubaraka, mai albarka ne. Shi yasa Allah ya rantsuwa da shi, wa tin wa zaitun. Allah ya rantsuwa da tin, wasu suka ce ɓaure ne ko kuma ya kama da ɓaure, wa zaitun da kuma iccen zaitun. To shine wannan wa shajaratan, malamai suka ce ma'ana shajaratu zaitun kenan icce na zaitun, ta kharuju min turi saina, wadda take fitowa a gefen dutsen turi Sina ko Saina. Wannan a ƙasar Misira kenan, a ƙasar Misira. Wannan turu Sina ko turu Saina ko Sinin shine aljabal alladhi kallama Allahu alaihi Musa. Kamar in ka duba tafsiri za ga sun kawo cikin basara wa tin wa zaitun wa tur sinin. Za ga sun ce tur sinin huwa aljabal alladhi kallama Allahu alaihi Musa. Shi yasa ake kiran wannan wurin jabal Musa, dutsen Annabi Musa. Me yasa aka ce itaciya wadda take fitowa a dutsen Tur Sina? Saboda anan akwai ta da yawa. In ka ɗauka daga nan Misira, ka shiga cikin Kudus, ka shiga Sham, ka shiga Iraki, ka shiga Jordan, wannan kewayen ya fi ko'ina wato wadata ta ice na abin nan na zaitun. Shi yasa Allah ya ambata cewa wadda take hitowa a Turu Saina, ba wai shi kadai bane, a'a, tana fitowa a wurare nan ma ana shuka ta fito, amma can take fitowa da kasan iri haka kawai, haka sai ta fito ko ina ita ce, ko ina shine ana sarewa da kasan an ƙara mashi abin nan. Sai da haka amfani suke da shi sosai. Wannan tur ma'anar shi shine jabal, amma malaman lugha suka ce ba a ce mashi tur sai da ya zamanto dutse ne wanda cikin shi akwai itace, irin dutsen nan mai itace a cikin shi wanda zaka dabbobi suna shiga suna kiwo, shi ne ake ce ma tur. Idan bai da komi ana kiran shi jabal. Saboda haka anan ne Allah tabaraka wa ta'ala ya gana da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, kamar yadda muka ji a cikin kissa ta Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakkan wa khara Musa sayqa. Lokacin da yace abin nan yana so ya ga Allah, Allah ya ce lan tarani walakin anzur ila jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. To wannan shine dutsen da ake magana anan. Wannan rinja malaman tafsir sun ce shine, kusan babu wani saɓani ma akan cewa Tur Saina shine dutsen Tur Sinin, shine jabal alladhi kallama Allahu alaihi Musa. Saboda haka daga cikin nemomi akwai wannan itaciya ta zaitun wadda aka fito da ita, aka yawaita masa ita, wadda tana da amfani da yawa, wanda hatta a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam ya kawo amfaninta. Ya zo a cikin wani hadisi, a hadisin da Abd bin Humaid cikin musnad din shi da kuma cikin tafsirin shi, riwaya daga Umar dan Khattab, Allah ya kare da shi, qala yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa itadimu bizaitun waddahinu bihi fa innahu yakhruju min shajaratin mubaraka. Yake cewa itadimu bizaitun, ku yi miya da ɗayan zaitun, daga idam ne, ku yi miya da ɗayan zaitun kenan, ku dinga cin shi a cikin abincinku. Yace waddahinu bihi, ku dinga shafa shi kuma, addihin shine man da ake shafa, man shafa. Sai ce fa innahu yakhruju min shajaratin mubaraka, domin shi ɗayan zaitun yana fitowa ne daga wata itaciya mai albarka. Wannan hadisi riwaya ce ta Imam Tirmidhi da kuma Ibn Majah da ma wasu malaman, kamar shi Abd bin Humaid a cikin Musnad da kuma cikin tafsiri. Fi da haka wannan yana nuni akan albarka ta wannan itaciya da kuma muhimmanci wannan itaciya da kuma cewa samar da ita ga mutane wannan daga cikin nemomi ne, duka sakamakon babban nema Shine ni'ima ta saukar da ruwan sama. Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa wa sabigil lil akilina, ita abin haɗi ce ta abinci. Shi yasa muka ce su a can galibin abincin su zaka samu zaitun, bayan cikin miya ko cikin abin da aka dafa akwai mai, sannan kuma wajen ci kuma zaka samu 'ya'yan zaitun, saboda su suna bibiyar tarihi, sun san muhimmancin tarihi, suna bibiyar abubuwa, sun san amfanin abubuwa gwargwadon bincike da suke yi, kamar yadda yake a sanannen abu ne. Sai Allah ta'ala yake cewa:
وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون.
Wannan ma wani ambatan ni'imomin ne. Allah ya ce wa inna lakum fil an'ami la ibara, wa inna lakum fil an'am la ibara, lalle kuma kuna da abin izina, kina abin lura a kalla ya zama wa'azi, fil an'ami, a cikin dabbobi na nema. Nusqikum mimma fi butuniha wa lakum fiha manafi'u kathira, muna shayar da ku daga abin nan da yake cikin cikunansu, wa lakum fiha manafi'u kathira, kuma kuna da amfani da yawa daga dabbobin bayan abin da kuke sha na nonansu, wa minha ta'kulun, kuma daga gare su ne kuke ci, ma'ana kuna yanka su ku ci. Bayan waccan nema sai Allah ta'ala ya kawo wata nema din, ita ma wannan nema tabi'a ce da waccan nema din. Su ma dabbobin ba su rayuwa sai da ruwa. Ashe ruwa ni'ima ce mai girma, ni'ima ce mai girma wadda Allah tabaraka wa ta'ala yayi ga dan adam. Daga ruwa ne duk wani abin wato amfani yake fita. Waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy, duk wani abin da ke rayuwa Allah ya ce daga ruwa ne. Haka nan arziki galibi idan ka bibiya za ka ga cewa asali daga ruwa ne. Hatta man nan da ake cewa man fetur, man wane ne, za mu ga cewa asalin shi daga ruwa ne. Wasu ce daudar ruwa, wasu ce wane ne, duka dai ruwa ne. Wani ƙarfe mai tsada mai daraja duka daga ruwa ne. Abincin da ke cikin ruwa yana da yawa, amfanin ruwa yana da yawa. Saboda haka anan Allah ya ce wa inna lakum fil an'ami la ibra, kuma lalle kuna da abin wa'azi, abin izina, abin za a kalla a wa'aztu a cikin al'amarin dabbobi. Al'an'am su ne dabbobin ni'ima. Wa min al'an'ami hamulatan wa farsha, su ne dabbobin ni'ima. Al'ibil wal baqar wal ganam suna ke ce ma dabbobin ni'ima. Za a yanka a ci, kuma za a more su ta wasu fuskokin, musamman raƙumi za a ɗauki kaya da shi, haka saniya za a hau, za a yi wani aiki da su, da sauran dai fuskokin amfani gwargwadon kowa da yanayin da yake wato amfani da su. Allah tabaraka wa ta'ala ya halatta mana su ne matsayin ni'ima, sannan kuma akwai ibra cikinsu, abin kallo, mutum ya samu wa'aztuwa, ya san girman Allah da ƙudura ta Allah wanda ya halatta mishi wannan, wanda wannan sauƙi ne a cikin rayuwar mu ta fuskoki da yawa, kamar za mu gani a cikin aya. Allah ya ce nusqikum mimma fi butuniha, daga cikin abin da za ku kalla ya zama ibra daga cikin nemomin. Allah ya ce muna shayar da ku mimma fi butuniha, daga abin da ke cikin cikunansu, shine nono. Wani waje Allah ya ce muna shayar da ku nono daga cikin cikunansu wanda ke fitowa tsakanin wato timbi da kuma jini, Allah yake tace shi, amma kuma babu wani alama jini cikin shi, babu wani alama wari, babu wani alama kala, fari fatek, amma daga jini da abincin da dabba ta ci ya lalace na cikin ciki kafin ya zama bayan gida, daga na ake tatso wato nono da kuma jini ake haɗawa, amma kuma ba kajin wani warin wato abin da ya shahi irin abincin ya lalace haka, ba kaji kuma a bakinka, sannan ba ganin alamun jini ko ƙazinin jini. Babu shakka wannan akwai ibara, shi yasa Allah ya ce la ibara, akwai abin kallo, kamar yadda yake a cikin wannan aya ta suratul Nahl, wa inna lakum fil anami la ibara nusqikum mimma fi butunihi min bayni farthin wa damin labanan khalisan sa'igan lisharibin. Lalle akwai abin izina Gare ku dangane da dabbobi na nema. Nusqikum mimma fi butuni, muna shayar da ku daga abin da ke cikin cikin, shine nono wanda muke fitar da shi min bayni farsin wa damin, tsakanin riddigaggen abinci wanda ya lalace zai koma bayan gida a zubar da shi, wa damin, da kuma jini. Sai mu fidda labanan, nono, khalisan, tatacce, sa'igan lisharibin, mai daɗin sha ga mai sha, ba kashin kazni, ba kashin wari, shine sa'igan lisharibin. To kaga wannan wato nema ce mai girma. Shi yasa anan yace nusqikum mimma fi butuniha, sai Allah ya ce walakum fiha manafi'u kathira, kuna da ababen amfani da yawa a cikin dabbobin, su ne al'ibul wal baqar wa ganam kenan. Kuna da abin amfani da yawa cikin su, ba wannan da aka zana ba nono kadai ba, akwai abin amfani da yawa. Sai Allah ya ƙara ya ce wa minha ta'kulun, daga cikin su ne kuke ci, a sha nonon, a yanka a ci, sannan kuma akwai amfani da yawa, manafi'u kathira, wani ya hau, wani ya noma, wani da ɗauki kaya, da sauran dai amfani da yawa. Wa minha ta'kulun kenan, daga ciki ake yankawa a ci. Sai Allah ya ce wa alaiha wa alfulki tuhmalun.
وعليها وعلى الفلك تحملون.
Ya isa. Wa alaiha wa alal fulki tuhmalun. Sannan wannan ma daga cikin nemomi ne. Wa alaiha wa alal fulki, kuma akan ta ne da kuma akan jirgin ruwa, tuhmalun, ake ɗaukar ku, a ɗauke ku, a ɗauki kayan ku. Wannan ma babban nema ce. Abinda raƙumi zai ɗauko ko saniya, idan mutum zai ɗauko shi kwana zai ɗauke shi. Idan mutum ya amfanin gona, ba yanzu ba da ke da motoci ko wani abin hawa, lokacin da babu motoci sai dabbobi, in yace zai kwaso shi da abin da dabba, kwanakin da yake yi, inda a ce a ka zai ɗauko shi, kwana nawa zai ko watanni nawa zai? Babu shakka wannan nema ce. To mu bar dabba mu koma ga jirgin ruwa. Abin da yake ɗaukowa a malmalo mashi, a labta mashi, a ɗauko. Idan an ce za a ɗauko shi a ka, watanni nawa ko shekaru nawa za a yi? Yalla ma mahi yawan mutanen sai dai su mutu ba su kawo kayan ba. Daga inda yake ɗauko kayan ya kawo su, ba ma yawan kayan ba. A zo maka daidai da ƙarfin kama, yaushe za ka zo? Wanda ma ya zo sai ya jima bai zo ba, wanda kuma ba zai zo ba ƙarshen ta shi ya yawa. A muna gani ba lokacin da ake taya maka ƙasa, da yawa wasu sai da ji labarin wani ya taimaka ƙasa, wani ya je, wani kuma ya lage ga hanya babu shi, wani kuma akwai shi ya kasa gaba ya kasa baya. Ashe wannan ababen hawa ni'ima ce mai girma wadda Allah tabaraka wa ta'ala ya ma dan adam. Shi yasa yanzu mu ga cewa kullun linkawa ake, masu tahiya suna karuwa, amma kuma da mutum ya tashi sai a ce har ya sauka. Ga kuma nema a kira a ce ya sauka, muna wuri kaza. Da ko mutuwa ya sai bayan ma wani shekara a ji labari, wani ma da shekara, wani ma kai ƙarshe ba a san ba ya mutu ko akwai shi. Kaga nemo mun karuwa ma suke. Shi yasa Allah ya ce wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk wani abin da ya same ku ko ka same shi na ni'ima daga Allah ne. Kuma Allah ya ce wa in ta'udu ni'matallahi la tusuha. Duka wannan domin ku samu ibra, izina kenan, ya zame muku kenan wa'azi. Allah ta'ala da ya maka ni'ima, duk wani abin buƙata ka ya maka, shi kuma ya ce ga nashi tsarin, ga tashi doka ɗin. Kuma har yau dokai cikin mai gyara ka ne, in kai kanka ne, duk abin da kai kanka ne, a ƙarshe za ka samu sakamakon shi. Ashe ya cancanci duk abin da ya ce ka yi ka aikata gwargwado, abin da ya ce ka bari ka bari, saboda ba abin da ya rage maka. Asbaga alaikum ni'mahu zahiratan wa batina. Allah ta'ala ya lulluɓe mu da nemomin shiga sunan ko'ina, na zahiri wanda muke gani muke ji, wa batinan, da kuma wanda ma mu san da su ba. Wata ni'ima sai an ƙwace ma sannan ka santa, ka rayu ka mutu baka san da ita ba. Su suka yawa ma da yawa, in ji malamai. Abin da ka sani ɗin nan iyakantacce ne, kaɗan ne. Ko a cikin jikinka akwai ni'imomi da yawa baka ma san da su ba. Da za a diba maka sura ta kayan jiki, aikin da suke yi, da mutum ya sha mamaki. Duka ni'imomin daga Allah tabaraka wa ta'ala, kowanne kullum cikin aiki yake. Ga nemomin Allah suna da yawa. Duka dan me? Da wannan nemomin na farko dai mu kalle su, mu girmama wanda ya yi su, sannan kuma mu gode mishi. Gode mishi shine mu bi dokokin shi, imtithalul awamir wajtinabun nawahi, mu bi umarni mu hannu daga abin da Allah ta'ala Ya hana. To wannan duka yana daga cikin jerin abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tunatar da mu na nemomin. Shi yasa a ƙarshe cewa alaiha wa alal fulki tuhmaluna, akan dabbobin da kuma jiragen ruwa ake ɗaukar ku da ku da kayanku, kamar yadda ya faɗa mana wannan a wani waje: wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus inna rabbakum la ra'ufur rahim. Allah ta'ala yake cewa wa tahmilu athqalakum, bayan ya ce wal khayla wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun, har zuwa inda yake cewa wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus inna rabbakum la ra'ufur rahim. Wannan dabbobi na ni'ima da jirgin ruwa da makamantansu suna ɗaukar kayanku. Athqal, kaya masu nauyi, jam'u thiqal ne, abu mai nauyi, tan nawa, tan kaza, a yi dinga sawa, a dinga sawa, ko kuma a ɗora ma raƙumi kayan da baka iya ɗauka ɗaya cikin gomansu, kuma ya tashi da su, kuma a hau. Athqal kenan. Ila baladin, zuwa wani gari, wata duniya, lam takunu baligi, wanda ku ba ku isa ku je wannan wurin ba. Wasu malamai suka ce ba wai da kayan ba, ku je ƙasa ma ba za ku iya ba, illa bi shiqqil anfus, sai da wahala ta rayuwa, sai da kuncin rayuwa. Wani ya kasa a bar shi a hanya, wani ya kasa ya zubar da guzurin. Gashi nan dai da muke ganin irin tahe-tahe da ake na ƙasa, wanda kowa ya san wahalar da ake. Bayan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo sauƙi yanzu, da wata tahe ma wani ba zai iya ta ba. To kaga wannan duka daga cikin ni'imomi ne. Allah ya ce inna rabbakum la ra'ufur rahim, lalle Ubangijinku mai tausayi ne, mai kuma rahama ne. Kenan wannan yana daga cikin imtinan, wato ni'ima mai girma wadda bawa zai kalla ya gode ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala akan ni'ima, ma'ana ya bauta ma Allah tabaraka wa ta'ala. Mu takaita da lokaci kenan, akwai tambaya? To insha Allah kenan akwai tambaya, sannan mun kawo gaba wanda wannan kuma sabon darasi ne insha Allah. Mun shiga cikin shi ma ba za mu kare ba, lokaci zai, sai mu tsaya a nan kenan insha Allah. Abinda muka ji daidai, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu tare a cikin ladan shi. Abinda kuma kuskure, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya nuna mana gaskiya ya kuma shafe kuskure daga cikin zukatanmu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya rayar da mu kyakkyawar rayuwa, ya mana kyakkyawan makoma. Wannan kwanaki da muke cikin su, Allah Tabaraka wa Ta'ala ka ba mu albarka da ke cikin su. Allah ka tsare mu daga hasara da ɓannan lokaci, musamman lokaci da yake gudu yanzu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. Allah Tabaraka wa Ta'ala ka ba mu lafiya a cikin ƙasarmu da zaman lafiya da kwanciyar hankali dukkanin ƙasashen musulmi. Abin da ya mana kunci, Allah Tabaraka wa Ta'ala ka yassare mana. Abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka fi ƙarfin shi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ka iya mana. Allah ka kare mu da kariyarka, ka tsare mu da wato ƙudurarka. Allah Ta'ala ka lulluɓe mu da rahamarka. Marasa lafiya mu, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka ƙara musu lafiya da wadata. Bukatun mu na alkhairi baki ɗaya, Allah ka biya mana. Abin da muke tsoro, Allah ka tsare mu. Allah ka kare mu daga dukkanin wani sharri, kowane irin sharri, ko dare ko rana, ko na aljani ko na mutum. Allah Ta'ala ka san komi, kuma kai mai iko ne akan komi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wannan tambaya yana tambaya ne akan ko dai namiji ne ko mace, yana tambaya.